Godiya ta tabbata ga Allah sarkin baiwa mai kowa wasa da amincewarsa da ganin damarsa da yardarsa muka haɗu a wannan masallaci namu mai tarin albarka, Jami'u Khadijata wa Uthman. Allah ta'ala ya ƙara ma wannan masallaci namu albarka, ƙarƙashin jagorancin ubanmu, babban malaminmu, a Sheikh Al'imam Sheikh Malam Ahmad Madabu. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya inganta lafiyarsa, ya ja kwanansa cikin aminci, da kuma yayana ɗan uwana Malam Jazuli, Allah ta'ala ya ƙara masa albarka. Muna godiya ga Allah ta'ala wanda bisa yardarsa da amincewarsa da ganin damarsa ya ƙaddara haɗuwanmu domin fara karatun wannan littafi na Akhta'ul Musallin. Littafi ne, alhamdulillah, mai matuƙar fa'idar gaske, ganin babu wata ibada da take da mahimmanci kamar sallah. Dukkanin ibadu suna da mahimmanci, amma in kana magana wace ibada ce kan gaba, to sallah ita ce kan gaba. Idan ka cire tauhidi, to abin da ke take ma tauhidi baya ita ce sallah. Shi yasa a huɗu ba jiya da muka yi bayani, daga cikin tambayar da za a yi mai 'yan wuta bayan sun riga sun shiga wuta, za a ce, ku kuwa me ya kawo ku wuta? Amsar da za su bayar, za su ce ai ba su kasance suna yin sallah ba, ma'ana ba su yi sallah ba a duniya. Allah ta'ala ya sa mu dace. Muna gode ma Allah, muna ƙara godiya a gare shi da ya haɗa wannan fuskoki namu da jagororin masallacin na 'yan kwamiti da sauran 'yan uwa mahalarta. Muna roƙon Allah ta'ala duk ya karɓa mana. Aikin alkhairi ne da za mu roƙi Allah ta'ala ya ɗorar da mu a kansa da kuma ikhlasi. Saboda hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai mala'iku guda, mala'ikun Allah da suke kewayawa a tsakanin jama'a, suna neman wuraren da ake ambatan Allah, wuraren ilimi, wuraren da ake ambatan Allah. Yayin da suka sami majalisi ana ambatan Allah, ana karatu, sai su kira junansu, sai su ce, ku taho, ku taho, inda kuke nema gashi ya samu. Idan suka zo, sai su kewaye jama'a da suke wannan karatun, suke ambatan Allah. Yayin da suka gama, aka gama wannan majalisin, sai su tashi su koma zuwa ga Allah ta'ala sama. Sai Allah ta'ala ya tambaye su yanayin bayinsa, alhali ya fi su sanin yanayin da bayin suke ciki. Sai ce, ya kuka baro bayina? Sai ce, ya Ubangiji, mun same su suna ambatanka. Sai Allah ta'ala ya ce, me suke nema ne? Alhali ya fi su sanin abin da bayinsa suke nema. Sai su ce, ya Ubangiji, suna neman aljannarka. Sai Allah ta'ala ya ce, sun taɓa ganin aljannata wani? Sai su ce, ya Ubangiji, ba su taɓa gani ba. Sai Allah ta'ala ya ce, da sun taɓa ganin aljanna, ya zai kasance? Sai mala'iku su ce, ya Ubangiji, shauƙinsu sai ya ɗara shauƙin da suke. Sai Allah ta'ala ya ce, ku shaida na ba su aljannata. Sai ce, me suke neman tsari da shi? Sai su ce, Ubangiji, suna neman tsari daga shiga wuta. Sai Allah ta'ala ya ce, shin sun san wutan ne? Sai mala'iku su ce, ya Ubangiji, ba su san wutar ba. Sai Allah ta'ala ya ce, to da sun san wutar, yaya lamarin zai kasance? Sai mala'iku su ce, ya Ubangiji, sai sun fi tsananin tsoronka. Sai Allah ta'ala ya ce, ku shaida na tsare su daga shiga wannan wutar. To in ba majalisin karatu ba da ambatan Allah, ina za a samu wannan? Ina za a samu wannan? Ba inda za a samu wannan. Allah ta'ala ka sanya mu cikin, ka sanya wannan majalisin ya kasance irin wannan majalisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai mala'iku su ce, ya Ubangiji, akwai wani fa ba a cikin su yake ba, shi hanya ce ta biyo da shi kawai, ya ji ana karatu ya zauna, amma ba karatun ne ya kawo shi ba, ya dai zauna. Sai Allah ta'ala ya ce, ai mutane ne su waɗanda dukkan wanda ya kusance su ya raɓe su ba zai taɓa taɓewa. Allahu akbar. Da haka ɗan uwa, in kana neman wurin kwanciyar hankali da nutsuwa, shine irin majalisai da ake karantarwa. Mun ga yadda duniya ta kasance, ba ta da daɗi a wannan yanayi. Ina za ka je ka samu aminci a duniya yanzu? Ba inda aminci ya rage a yanzu in ba cikin masallatai ba.
Allah ya dawo mana da aminci. Fahani'an, madalla, san barka ga wanda ya sanya dukiyarsa wurin gina masallacin da sauran masallatai. Abu ne da in kana da dama ka yi, wallahi wataran kana cikin kabari za ka yi fatan ka yi, ba zai yi ba. Madalla kuma da waɗanda suke gudanar da masallacin, su ma san barka gare su. Wataran wallahi billahi wasu ne ba mu ba ne. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya karɓa mana. Wannan littafi Akhta'ul Musallin littafi ne da ya tattara kurakuran masallata, kurakuran masallata saboda mahimmancin sallah. Littafin alhamdulillah na babban malami Muhammad Siddiq Minshawi, ba fa Minshawi mai kira'a ba, shi wannan yana da rai. Muhammad Siddiq Minshawi wannan yana da rai. Wancan Muhammad Siddiq Minshawi mai kira'a shi kuma ya daɗe da rasuwa. Wannan malami ne da ya shahara da rubuce-rubuce sosai, wancan shi kuma ƙari'i ne. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ya sanya mu littafin albarka sosan gaske. Shine littafi na farko da na fara karantarwa a masallacin Sahaba. Na ga mun ɗau kusan shekara 3 muna bin sa a hankali a hankali a hankali. Bacin mun kammala, alhamdulillah, Allah ya sanya mu littafin albarka. Majalisai daban-daban a Kano da wajen Kano, ba zan iya kiyaye adadin waɗanda suka kira ni suna neman littafin domin su ma su sa a majalisansu ba. Ya yi masalla filla-filla, Allah ya saka masa da alkhairi. Saboda mahimmancin sallar, wani masallaci a cikin unguwar da ya tamu ta Kundila suka buƙaci a sa maimaita wannan littafin na Akhta'ul Musallin. To nan masallacin na ga ya kamata shi ma mu sanya shi dai Akhta'ul Musallin. Ganin mahimmancin sallah, ita ce farkon abin da za a ba wa hisabi ranar alkiyama. In ta yi kyau ya kuɓuta ya tsira, in kuma ta lalace ta yi muni, to Allah ka kiyashe mu. Wanda ya bibi wannan littafin shine Dr. Mahmud Abdulrahman Abdulmun'im, malami ne a da yake karantarwa a sashe na usulul fiqh a kulliya fakalti na shari'a a Jami'atul Azhar Al-Qahira. Allah ta'ala ya dace da mu. Sai gabatarwa a gurguje. Bala ya ce bismillah, Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ya fara da bismillah. Ganin riwaya da aka yi ta hadisai, malamai su ce hadisan ba su inganta ba, kan cewa hadisan da suke cewa dukkanin abin da ba a fara shi da bismillah ba mai yankakken albarka ne, mai yankakken albarka ne. Malamai sun raunana wannan hadisan, sai dai ta hanyar kallon majmu'ut turuq, ma'ana tattaro isnadansu, ana ganin sashen hadisan suna ƙarfafa sashe. Yana da matuƙar mahimmanci duk abin da mutum zai fara ya fara da Bismillahir rahmanir rahim. Malamai suke faɗin kan cewa farawa da bismillah yana nuna neman albarka. Babu abin ku da zaka nemi albarka face sai Allah ta'ala ya sanya ma albarka. Zaka ci abinci ka fara da bismillah, zaka sa tufafi kai bismillah, zaka yi duk abubuwan da zaka yi ana so kai bismillah. Allah ta'ala ya sa mu dace. Malam ya ce taqdim, kamar ka ce shimfiɗa. Ya ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Dukkanin dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda da ni'imarsa ne, bisa ni'imarsa ne dukkanin kyawawan al'amura suke tabbata. Wato dukkanin wani kyakkyawa in kaga ya tabbata ya cika, to bisa ni'imar Allah ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Dukkanin ni'ima da ta kasance tattare da ku wallahi daga wurin Allah take. Shi yasa duk abin da kaga ka samu kayi na ni'ima ka gode ma Allah. Da Allah bai ga dama ba, ba zai yiwu ba. Allah ta'ala ya dace da mu. Yace fa huwa sahibul minnati wal fadl. Haƙiƙa Allah ta'ala shine ma'abocin baye-baye da kuma falala. Minna, dukkanin wata baiwa, kyauta daga wurin Allah ta'ala take, wal fadl, da dukkanin wata falala. Ma'ana in kana neman kyauta, kana neman falala, ka tinkari Allah ta'ala, ka nema wurin Allah ta'ala. Walahu sana'ul jamilul hasan. Haƙiƙa kyakkyawan yabo gabaki ɗaya na Allah ta'ala ne. Ma'ana Allah ta'ala shi ya cancanci dukkanin kyakkyawan yabo. La yuhsa ahadun sana ko la yuhsa ahadun sana'an alai. Babu wani da ya isa ya ƙididdige, ko la yuhsi ahadun sana'an alai, ba wanda ya isa ya ƙididdige lada ga Allah ta'ala.
Ba wanda ya isa ya ƙididdige lada ga Allah ta'ala, ba wanda ya isa ya kasance, afwan, ba wanda ya isa ya ƙididdige yabo ga Allah, sana yabo. Ba wanda ya isa ya ƙididdige yabo ga Allah, ma'ana ba wanda ya isa ya ƙure ƙofa wurin yabo ga Allah ta'ala. Shi yasa suna ta koyar da mu nau'i'ikan zikiri. Baka isa ka yabi Allah cikakken yabansa ba. A ce ka yabi Allah, ka yabi Allah har zuwa adadin da subhanallah Allah zai ji wannan yabon ya ishe shi, ba wanda ya isa ya wannan. Shi yasa shari'a ta koyar da mu subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Kace subhanallahi wa bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Allah da yabo a gare shi, adada khalqihi, ina yin tasbihin nan adadin halittunsa. Wa ya san adadin halittun Allah? Wa rida nafsihi, ina yin wannan yabon ga Allah ta'ala gwargwadon yanda Allah ta'ala ya yarda da wannan yabo. Wa zinata arshihi, haka nan gwargwadon ado na al'arshin Allah, wa ya ganta? Wa midada kalimati, haka nan gwargwadon kalmomi na Allah ta'ala. Cikin suratul Kahfi kuwa Allah ta'ala yana faɗin da za tekuna za su kasance ko midadan, tawada da za a rubuta, kullau kanal bahar, da koguna za su kasance za a maida su su koma mai tawada da za a yi ta rubuta kalmomin Ubangiji subhanahu wata'ala, ba za su taɓa ƙarewa ba. Ma'ana a wannan lafazi na zikiri kana cewa ka yabi Allah adadin kalmominsa, ba wanda ya sani ko sai shi subhanahu wata'ala. Huwa kama afna ala nafsihi, ina yabo ga Allah irin yabon da Allah ta'ala ya makansa. Wa fawqa ma yusna alaihi ahadun min khalqihi, sama da yaban da waninsa wani daga cikin halittu ya masa. Wa fawqa ma yusni alaihi ahadun min khalqihi, sama da yaban da wani cikin me halittunsa suka yi masa. Na yi wa Allah irin wannan yaban. Za ku ji muna ta kai komo Arabiya, dole sai an ba ta haƙƙinta. Yana cikin abin da babban malamin a Sheikh Muhammad bin Usman yake matsantawa, kuma muna jin daɗin wannan matsin nan da yake. In ka yi kuskure, dawo ka gyara. In ma ka yi kuskuren ka wuce, wani cikin yan uwa ya je gyara ma, kaga gaba shikenan an kiyaye. Babi ne na ƙaruwa, taimakekeniyar juna. Allah ta'ala ya sa mu dace. Mu ƙoƙari kan mu zama wanda suka ce, me yake da suna, zaharal fasadu fil barru wal bahr. Ko wai wani ne yake huɗu ba yake jawo aya, ya ce zaharal fasadu fil barru wal bahr, sai wani ya ce wa alal minbaru. Ma'ana barna ta bayyana a ban ƙasa da cikin kuma me kogi. To ayan ba a ja ta daidai ba. To wani cikin nuhat yana jin su sai ce wa alal mimbaru, ai ga wata barnan ma akan mimbari. Allah ta'ala ya dace da mu. Arabiya musamman nahu abu ne mai matuƙar muhimmanci. Allah ta'ala ya ƙara mana albarka, ya saka wa malamanmu da alkhairi. Bala ya ce wa ashhadu an la ilaha illallah, ina shaida babu abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Zul jalali wal ikram, ma'abocin ɗaukaka da kuma buwaya da birin ƙasa. Wal fadli wal in'am, ma'abocin falala, ma'abocin dukkanin wata ni'ima. Duk ni'imar da ka gani, wallahi Allah ne ya yi maka. Duk ni'imar da ka gani, ni'imar lafiya, ni'imar ‘ya'ya, ni'imar iyali, ni'imar zaman lafiya, ni'imar matsayi, ni'imar ilimi, duk Allah ta'ala shi yi. Allah ta'ala ya ba mu ikon gode masa. Ya ce wa ashhadu anna sayyidana, ina shaidawa tabbas lalle haƙiƙa shugabanmu Muhammadan, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzon Allah ne. Anan an rusa aƙidu guda biyu. Aƙida ta farko, an rusa aƙidar Kiristoci da za su ga annabin Allah su ce ɗan Allah ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, manzon Allah ne. An rusa aƙidar ba Yahuda masu ƙaryata annabawan Allah. An tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, duk cikin yabon da Allah ta'ala ya ma, wani yabo ne yafi kafi jin daɗinsa? Ya ce babu yabon da na fi jin daɗinsa irin yabon da Allah ta'ala ya kira ni da sunan bawansa.
Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ashe babbar baiwa ce ka tsinci kanka a matsayin bawa daga cikin bayin Allah ta'ala. Allah mun gode maka. Arsalahu rabbuhu bil huda. Haƙiƙa Ubangijinsa ya aiko shi da shiriya, wa dinil haqqi, Ubangijinsa ya aiko shi da addini na gaskiya, li yukmila bihi bunyan shamikh, saboda Allah ta'ala ya cika wannan ginin nan wanda yake kafaffe, ginin nan wanda yake ƙawatacce. Yace bunyanin risala shine gini na manzanci. Ma'ana wannan gaɓar ta nuna mana an rufe manzanci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yukhrijan nasa, a dalilin haka ya fitar da mutane mina zulumati, daga dufai. Ko duhu yana da jam'i ne a Hausa? Mukan ce dufai ko? To ban sani ba karɓaɓɓiyar Hausa ce ko kuma Hausa ce dai da muke yi. Duhu kawai. Allah saka da alkhairi. Shine daɗin majalisi da dattawa a ciki. Allah ya datar da mu. Ya ce fa yukhrijan nasa, Annabi sallallahu ya fitar da mutane mina zulumati, daga dufai, jam'i na duhu ko? Me yasa aka yi jam'in sa? Saboda nau'i'ikan duhu suna da yawa, amma haske na imani guda ɗaya ne. Ayoyi da dama sun yi bayani akan wannan, kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fitar da mutane daga cikin mai duhu, duhu na shirka, duhu na sabo, duhu na bid'a, duhu na munanan ɗabi'u, duhu na munanan al'adu. Annabi sallallahu ya zo duk domin ya mai tsarkake jama'a, ya fitar da su daga wannan. Alhamdulillah. Ilan nuri, kuma ya kawo su zuwa ga mai haske na imani, haske na tauhidi, haske na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, haske na kyawawan ɗabi'u. Alhamdulillah. Bi izni rabbihim, hakanan da izinin ubangijinsu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fitar da su ila siratil azizil hamid, ya kai su zuwa ga tafarki al'aziz, tafarkin nan mabuwayi, ko kuma ya kai su zuwa ga tafarkin mabuwayi. Shine wa Allah ta'ala. Sirat mudaf, al'aziz sai kasance suna Allah ta'ala, domin ya kai su zuwa ga tafarkin al'azizi mabuwayi, shine Allah ta'ala. Alhamid godaje, kasancewar Allah godaje, ɗan ƙanƙanin abu za ka yi sai ya zama ya gode maka. Ƙanƙanin abu za ka yi sai ya gode ma. Allah ta'ala baya raina aiki. Mun ga yanda wata daga cikin bayin Allah wanda suka gabata ta shayar da kare ruwa, a dalilin shayar da shi ruwan nan Allah ya bata mai aljanna, ya yafe mata kurakuranta. Mun ga yanda wani cikin bayin Allah ya sare itace, reshe da ya zo kan hanya, ya sare shi, dalilin wannan Allah ya shigar da shi aljanna. Shi yasa ɗan ƙanƙanin abu mutum zai, Allah ta'ala ya gode masa. Allah ta'ala ya mana katarin aikata kyakkyawa. Fahadallahu bihi min ad-dalala. Allah ta'ala sai ya shiryar da jama'a a dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shiryar da mutane daga duhu na ɓata da suka tsinci kansa a ciki. Wa allama bihi min al-jahala. Allah ta'ala ya sanar da jama'a ilimi a dalilin manzon Allah sallallahu ya fitar da su daga jahilci, ya dawo da su zuwa ga haske na ilimi. Wa hada bihi ila khairi sabili wa aqwami tariq. Allah ta'ala ya shiryar da jama'a ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ila khairi sabil, zuwa ga tafarki mafi cikar alkhairi. Ma'ana in kana neman tafarkin da yake da alkhairi, to shine tafarkin da manzon Allah sallallahu alaihi ya zo da shi. Ajiye kowane tafarki, ka zo ka bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi shi kadai. Shine wanda Allah ta'ala ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, tabbas kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Allahu akbar. Wa tarakna ala mahajjatil bayda, mahajjatin bayda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Ya yi wafati, ya rasu, ya bar duniya, alhali ya ban mu akan gwadabe wanda yake fari tas. Me ake nufi gwadabe? Tafarki wanda yake a fili. Duk wanda ya ji sunnar manzo Allah sallallahu zai fahimci me ake nufi. A karatun suna nan sallallahu ba wanda zai ce ma matakin karatun ka bai kai ba, don haka ba za ka san me ake nufi ba, sai ka ƙara wasu shekaru. Da kai da aka haife ka a musulunci, da wanda aka haifi kakanninsa a musulunci, ko shekara nawa kai a musulunci, da wanda ya shigo yanzu, duk risala ta musulunci idan aka yi maka bayani zaka ji ka fahimce ta. Ba wani mataki da za a ce ai akwai abin da ba za ka fahimce shi ba sai ka zo nan gaba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Amma akwai abubuwan da ya shafi ilimi na malamai, wannan kuma matakin zama malami daban yake. Amma dai abin da za ka bautata ma Allah da shi, babu wani abu na bautar Allah da za a ce ai ba za ka fahimce shi ba sai ka kai wani mataki, babu shi. An fahimce ni. Wa shari'atin gharra, kuma Annabi sallallahu ya bar duniya ya ban mu tattare da shari'a wacce take faratas. Shari'ar sa faratas ce, babu zalunci a cikinta, babu zalunci a cikin shari'ar da manzo Allah sallallahu ya zo da ita. Shari'a ce kuma ta dace da kowane irin lokaci, ta dace da kowane irin yanayi, ta dace da kowane irin al'umma. Wai ka ji wasu suna faɗin kan cewa ai abubuwan da ya kawo mana ci baya a yanzu, ai ga Turawa sun yi gaba, ga waɗannan sun yi kaza, ga waɗannan sun yi, ai kawai har yanzu mun ƙi mu karɓi sakafa, takaddumat, ko mun ƙi mu karɓi mai civilization. Har yanzu muna ta wannan shine dalili. Mai civilization ɗin shi a wurinsa shine mu ajiye shari'ar musulunci, mu zama tantiran fitsararru, shi a wurinsa shine civilization. A to ai akwai ƙasashen da logo ɗinsu ma menene identity ɗinsu ma la ilaha illallah ne ko tauhidi, amma yana su ci gaba, Saudiya da sauran ƙasashe. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ta'ala ya datar da mu. Da haka shari'ar musulunci shari'a ce faratas, babu zalunci a cikinta, alkhairi ne a cikinta gabaki ɗaya. Wa tariqatin wadiha, haka nan Annabi sallallahu ya bar duniya ya bar mu akan tafarki ko wanda yake a fili ƙarara, la yazigu anha, ba wanda zai kauce ma tafarkin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mu a kansa, illa halik, sai halakake. Wane ne yake so ya halaka kuwa? Babu wanda yake so ya halaka. Kowa so yake ya rayuwa ya koma zuwa ga Allah ya shiga aljanna. Allah ka tsare mu daga halaka. Kaga kenan alamar halaka shine mutum ya sauka daga tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, Allah ta'ala ya ce, qul hadhihi sabili, ce ne da su ya Rasulullah, faɗa musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadhihi sabili, wannan shine tafarki na, ad'u ila Allah, wanda nake kira zuwa ga Allah a kansa. Ma'ana akan wannan addini nake kira zuwa ga Allah. Ala basiratin, kuma wannan kiran da nake zuwa ga Allah akan ilimi nake. Kaga nan yana da muhimmanci in za ka yi da'awa ya kasance kana da me? Kayan aiki. Me kayan aiki? Shine ilimi. Idan babu basira a wurin da'awa sai a samu me? A madadin a jawo su zuwa ga musulunci sai a me? Sai a kore su daga musulunci. Wata ran mun taɓa shiga wa'azin maguzawa, sai daga cikin 'yan uwa da suke tawaga sai na sa wani daga ciki, na kyautata masa zato, nake cewa sai ya mana jagoranci in an zo nan wurin maguzawa sai musu nasiha. Muna zuwa, kasan in kana tunanin hikima ba maguje ta zance yayi nisa. Muna zuwa sai wani cikin dattawa a wurin mashayan nan, ko in ce wani cikin tsoho, ba za ka ce da shi, buɗe bakinsa sai yake cewa to ku ba abin a yi sallah ba. In mutum ya yi sallah, ɗan ɗariƙa ya yanka, ɗan izala sai ce ya katta. Ɗan izala ya yanka, sai ɗan ɗariƙa ya ce ya katta. To wanne za mu shiga? Buɗe bakin wannan bawan Allah sai ce daman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen zamani musulunci. Na ce inna lillahi wa inna.
To kaga ba ma guje da iya magana, ballantana ka zo ka bashi wani wannan ƙarshe zai ce, to ku akan wanne kuke? Musuluncin na kuma ya rabu 73, mu kuma muna kan guda ɗaya na kaka da kakanni. Kaga sai ka ga ya wannan. Dan dai muka yi dabara nan da nan, nan da nan muka tashi muka tafi. Ya tarwatsa da'awa. Kaga saboda me? Babu basira a cikin wannan. Wani kuma bawan Allah da muka tafi ƙarƙashin jagorancinsa, Allah ya ba shi harshe. Da muka je wurin wani cikin jagoran maguzawan sai yake cewa, to ai ku kowa ya yi sallah, ai ya kamata ku rage mana iri mana. Irin da za a waiwayo a kalla a ce ga irin maguzawa. Ya za ka ce masa? Sai yake ce masa, kana da gona? Ya ce, eh, ina da gona. In an yi ruwan sama kana shuke ta? Ya ce ina shuke ta. Sai wani wuri ya rage, kana da ragowar iri, ya za ka? Ya ce zan je zan shuke ragowar iri. Ya ce to kai ne ragowar iri muke son mu shuke. Wani kuma ana tunkara sai ce, kaga ina da addini na, ina da addini na, za ka ku ƙyale ni. Sai ke ce masa, kana shiga kasuwa? Ya ce ina shiga kasuwa. Ana kawo ma tallar riga ko ba kawo? Ya ce ana. Tsirara kake shi yasa aka kawo ma tallar riga? Sai mun san kana da addini shi yasa muka kawo ma tallar. Allah ta'ala ya samu dace. Shi yasa da'awa tana buƙatar basira, ilimi. Ilimi, babbar basira shine ilimi. Bacin basira kuma a ilimi ana buƙatar salo da za a isar da da'awa. Hikimar da'awa ta shiga ta yi tasiri a cikin zuciya wanda ake kira ya fahimta, ba wai a kore shi ya nesa da wannan ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Annabi sallallahu ya ce, ana ni karan kaina akan wannan hanyar nake kira zuwa ga Allah, kuma ina kira ala basiratin wa man ittaba'ani, da dukkan wanda ya bi ni, ma'ana wanda ya bi ni a zamani na da wanda zai bi ni a bayan zamani na har zuwa Allah ta'ala ya nade kasarsa. Ma'ana duk wanda zai da'awa zuwa ga Allah to ya yi ta akan ilimi kuma ya yi ta da me? Da basira. Wannan aya tana ƙara nuna mana mu al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al'umma ce ta me? Ta ilimi. Al'umma ce da take tafiya akan me? Ilimi, akan kuma me? Addini. Sai Allah ta'ala ya ce wa subhanallah, kuma tsarki ya tabbata ga Allah, wa ma ana minal mushrikin, ni bana cikin mushrikai, bana cikin masu hada Allah da wani. Sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana mutum ya iya yanda zai yi tsere, ya guje ma shirka, ya tsere mata. Allah ta'ala ya dace da mu. Mala ya ce sallallahu alaihi, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, shine manzo ga manzo Allah sallallahu, wa ala alihi, da kuma iyalansa. In aka ce iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da ma'ana mai faɗi. Ma'ana mai faɗi shine kan cewa dukkan wanda ya bi manzon Allah sallallahu yana cikin iyalansa. Ko mabiyi ana kiransa da iyali, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa yawmal qiyamati adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Ko ranar alkiyama za a ce a shigar da iyalan fir'auna cikin me? Azaba, mafi tsananin azaba. A iyalansa matarsa ake nufi? A'a, matarsa ai mumina ce. Ala fir'aun a nan ai ana nufin mabiya fir'auna. Shi yasa ma'anar iyalan manzo Allah sallallahu tana da faɗi. Dukkan wanda ya bi manzo Allah sallallahu yana cikin iyalansa. Mun fahimta? Sannan kuma akwai iyalansa keɓantattu. Ya ambaci alu Ja'far, alu Aqil, alu Ali, alu Abbas. Ko ya ce waɗannan alul bait ne, kuma ya sanya Bilal cikin Ahlul Bait, ya sanya Salmanul Farisi cikin Ahlul Bait, ya sanya Zaidu ibn Haritha cikin wa? Ahlul Bait, da ɗansa Usama. Mun fahimta? Uwa uba matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kuma Allah ne ya ambace su da sunan Ahlul Bait. Kaga dan bakin ciki sai da ya mutu ko? Shine mana Allah da kansa ya ce matan manzon Allah inna ma yuridu Allah ko li yutahhirakum ko inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Suwa yake magana? Ya nisa annabi, ya nisa annabi, ya nisa annabi. Yau kuma wani sai ya zo a zamanin kyamara, zamanin AI, zamanin da ya riga ya jirkice, ya ce matan manzan Allah ba sa cikin iyalan gidan manzan Allah. A'udhu billah, Allah kai mana tsari da irin wannan tashin hankali. Shi yasa dukkan wanda ya gaba da masoya Allah, Masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wallahi Allah sai ya bashi wahala a wannan rayuwa. Sai ka ga mutum yana rayuwa yana can nesa, sai wani cikin bayin Allah ya ce masa ya tako ya zo inda yake a ƙafa, wanda ba littafi da zai buɗa ya ga bayanin cewa a tako a zo inda wannan bawan Allah yake a ƙafa. Me dalili? Ka zagi matar manzan Allah, sai Allah ya ƙyale ka? Ai ba zai yi ba. Ka zagi abokan manzan Allah sallallahu alaihi, sai Allah ya ƙyale ka? Alhali Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Ai ba mala'iku Allah zai sauko ba, sai dai Allah ya sanya sashe ya zama fitina wa sashe. Allah ka kiyashe mu. Na'am. Wa sahbihi, da kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wane ne sahabi? Sahabi malamai suka ce dukkan wanda ya zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da shi. Kun fahimta? Ko kuma dukkan wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da shi, ya kuma mutu akan imani, wanda shi ake kira sahabi. Sharaɗi uku: wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi, a wannan lokacin ba sai da ya tafi ya yi imani ba, sannan kuma ya mutu akan imani, wannan shi ake kira da wa? Da sahabi. Ajma'ina, baki ɗayansu. Mana ce amma bayan haka, fa inna a'zama ma uniya bihi al-insan, daga cikin mafi girman abin da ya kamata ɗan adam ya bashi kulawa fi hayatihi, a rayuwarsa, amru dinihi, al'amarin addininsa. Abin da ya kamata ɗan adam ya bashi kulawa, ɗan adam, malam wa yake nufi a nan? Musulmi. Abin da ya kamaci mutum musulmi ya bashi kulawa a rayuwarsa shine al'amarin addininsa. Iz bihi, saboda da addini ne fa takunu sa'adatu fi dunya wal akhirah, rabauta na duniya da lahira yake tabbata. Ma'ana haƙiƙanin wanda ya ci ribar duniya shine wanda ya riƙe addini. Haƙiƙanin wanda zai dace a lahira shine wanda ya riƙe addini. Allah ta'ala ya taimaka mana. Wa a'zamu ma yusabu bihi nasu musibatan ko nasa musibatan musibatad din. Mana ya ce wa a'zamu ma yusabu bihi nas, mafi girman abin da za a fitini mutane da shi na musiba ita ce musiba a cikin addininsu. Allah ka kiyashe mu. Shi yasa aka rawaito Sayyidina Umar yana addu'a kan cewa wala taj'al musibatana fi dinina. Allah kakka sanya musibar mu ta kasance a cikin addini. Duk jarabawa idan Allah ta'ala ya ma mai sauƙi ce in dai bata shafi addini ba. Duk jarabawa a dukiya, a rayuwa, a menene, in dai bata shafi addini da imanin mutum ba, wallahi mai sauƙi ce. Iz tuhawwinu kulla baliyatin dunaha, saboda dukkanin baliya, bala'i yana mai sauƙi ne in dai bai zama na bala'i na addini ba. Liza, a dalilin haka, yalja'u salihuna ila Allah, zaka ga a koda yaushe bayin Allah na gari ƙoƙari suke su nemi mafaka a wurin Allah. Allah ka sanya mu ciki. Allah shine kaɗai wanda za ka yi masa laifi baka isa ka gudu wurin wani ka tsira ba, sai dai ka dawo zuwa gare shi. La malja'a wa la manja minka illa ilaika. Babu matserata, ba inda za a je a fake ya Ubangiji in aka saba ma, sai dai fa a dawo zuwa gare ka. Azza wa jalla, mai girma da ɗaukaka, bi hadha du'a, da wannan addu'ar ne fa salihan bayi suka kankame ta. Wala taj'al musibatana fi dinina, Allah kada ka sanya musibar mu a cikin addinin mu. Wala taj'al ad-dunya akbar hammina, Ubangiji kada ka sanya duniya ta kasance ita ce mafi girman burin mu. A ce mutum ina ya fito duniya, ina za shi duniya, ba shi da ajandar addini kwata-kwata. In ma za ka yi masa maganar addini, ganin ka yake baka waye ba, ko gani yake talauci ne ya sa ma kake magana addini. Yana ga da za ka tsinci kanka a irin yanayin da yake, da tuni ka zubar da addini ka daina maganarsa. To kaga dukan wanda ya irin wannan, haƙiƙa Allah ta'ala ya mantar da shi kansa. Allah ka tsare mu.
Shi yasa Allah ya ce wala takunu kal ladina nasullah, kada ku kasance kamar waɗanda suka mance da Allah, ma'ana suka mance da dokokin Allah, ba ruwansu da addini. Sai Allah ya ce fa ansahum anfusahum, sai Allah ya mantar da su, aka mantar da su, Allah ya mantar da su kawunansu. Ma'ana duk abin da zai zame musu mai amfani da duniyarsu da lahirarsu sai aka mantar da su, ba ta shi suke ba. Allah ka tsare mu. Wala mablaga ilmina, Allah kada kuma ka sanya duniya ta kasance ita ce ƙololuwar mai iliminmu. Ya kasance iliminka duniya kake nema da shi, duniya ita ce manufarka a iliminka. Wallahi mutum ya yi asara. Allah ka kiyashe mu. Annabi Sulaiman muna gani lokacin da aka bijiran masa da me duniya, sai ke cewa so kuke ku ruɗe ni da wannan duniyar, tarkacen duniyar nan taku? Sai ce to ai ni abin da Allah ta'ala ya bani na ilimi da me manzanci ya fi alkhairi sama da abin da Allah ya baku. Kuma gashi Annabi sallallahu ya ce malamai fa magada annabawa ne. Shi yasa Allah ka kiyashe mu ya kasance mun nufaci duniya da ilimin mu. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta ya ce ba kuraye ko kyarkeci guda biyu ba su fi barna kamar wanda Allah ta'ala ya bashi ilimi, kamar malamin da Allah ya bashi ilimi ya juyar da ilimin kuma ya kasance duniya yake nema da wannan ilimin ba. Allah ka kiyashe mu. Malai ce wa ahammu ma yanbaghi al-ihtimamu bihi, mafi girman abin da ya kamata mutum ya bashi kulawa fi umuri dini, a cikin al'amarin addini, ba'da imani billahi azza wa jal, bayan mutum ya yi imani da Allah mai girma da ɗaukaka, as-sala ita ce sallah. Me yasa? Yace idh hiya al-fasilu bayna al-imani wal kufr, saboda sallah ita take bambance tsakanin imani da kafirci. Ma'ana idan mutum ya bata ya rabu da imaninsa. Allah ka tsare mu. Wa qad iftaradaha Allah subhanahu 'ala al-anbiya, haƙiƙa Allah mai girma da ɗaukaka ya wajabta sallah hatta akan annabawa. Ma'ana ba mu muka fara sallah ba, annabawan da suka gabata su ma duk sun yi sallah, alaihimus salatu wassalam, wal umami sabiqin, da sauran al'ummatai da suka gabata. Wa hiya allati talil ikhlas, wa hiya allati talil ikhlasa bil ibada, ita ce wacce take bin al-ikhlas. Menene al-ikhlas? Tauhidi ko bil ibada, wurin bautar Allah ta'ala. Qala subhana, Allah ta'ala yana cewa wa ma umiru, ba fa a umarci ‘yan adam ba ga baki ɗaya, illa liya abudullaha, face su bautata ma Allah, mukhlisina lahuddin, suna masu tsarkake addini ga Allah ta'ala, ma'ana ba su cakuɗa shi da shirka ba, hunafa, halin kasancewarsu mai sun kauce sun bauɗe ma dukkanin tafarkin da yake ba tafarkin Allah ba, wa yuqimu salata, kuma su tsaye da sallah. Ka gani bacin an yi magana tauhidi sai aka yi adafin sa da me sallah. Shine abin da malai yake nufi. Wa yu'tu zakka, kuma su ba da zakka. Wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini miƙaƙƙe. Ma'ana idan mutum ya haka, ya yi ikhlasi a cikin ibadarsa, ma'ana ya sanya tauhidi a ibadarsa, ya tsaye da sallah, ya ba da zakka, to haƙiƙa wannan ya kasance ya tsaye da addini miƙaƙƙe. Allah ta'ala ka taimake mu wurin yin haka. Mala ya ce wa qad iftaradaha Allahu ala Ibrahim, haƙiƙa Allah ya wajabta sallah ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Faqala subhanahu hikayatan an Ibrahim, Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa yana mai hakaitowa game da labarin Annabi Ibrahim, abinda Annabi Ibrahim yake faɗa na addu'a, Rabbana, ya Ubangiji, inni askantu min zurriyati, haƙiƙa na zaunar da wani sashe na zurriyata, biwadin, a wani kwari, ghairi zi zar'in, kwarin da yake babu shuka a cikinsa, ma'ana yana nufin garin mai ganin Makka, inda baitikal Muharram, a dab da mai ɗakinka mai alfarman nan. Rabbana, ya Ubangiji na, na ajiye su a wurin nan ne fa liyuqimus sala, saboda su tsaye da sallah. Allahu akbar. Mu duba mu ga muhimmancin sallah. Ya ɗauko su daga ina? Misir ko? Ya kawo su Makka, ba gida gaba ba gida baya, jiwarun Ka'aba ko?
Saboda me? Domin su tsaye da sallah. Allahu akbar. Saboda me? Mahimmancin sallah. Sai addu'a ya ce faj'al af'idatan minan nas, ya Ubangiji ka sanya zukata minan nas, na daga cikin mutane. Allah ka sanya mu cikin minan nas ɗin nan, ba gabaki ɗaya ba fa, minan nas, saboda babu me, babu kafirai a ciki. Nan min ce, min wace tab'idiyya, wani ɓangare. Allah ka sanya mu cikin minan nasin nan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amik. Shi yasa dukkan wanda ya amsa shelan nan zai je. Allah ta'ala ya dace da mu. Sai ce tahwi ilaihim, tana nufata zuwa gabe wannan ɗakin. Allahu akbar, zuwa gare su, zuwa ga iyalan nawa. Allahu akbar. Kuma haka Allah ya sanya. Wannan yana nuna mana duk sanda ka ba da iyalanka ga Allah, Allah kuma ya gani a cikin zuciyarka saboda shi ka bayar da iyalanka, wallahi sai Allah ya ba da su kulawa. Ku duba mu ga Annabi Isa, godiya ce daga Allah a dalilin bakancan kakarsa, ko ta ce ya Ubangiji na yi alkawarin ɗan da yake cikina zan ba da shi ya hidima a gare ka a ɗakinka. Da ta haifa sai ta haifi mai mace, amma duk da haka Allah ya karɓi macen. Bacin ya karɓi macen, ya kuma sanya annabi na kusa da ƙarshe ya kasance mai shine wannan jikan nata, saboda kasancewa Allah ashakuru. Duk abin da kai masa ya kalli zuciyarka saboda shi kai, wallahi zai gode ma, kuma in ya gode ma zai ninninka ma da alkhairi. Allah ta'ala ya samu dace. Waftaradaha ala Isma'il, haƙiƙa Allah ya wajabta sallah akan Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam. Faqala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wadhkur fil kitabi Isma'il, ka ambata musu saƙo da yake cikin littafin Annabi Isma'il ko innahu kana sadiqal wa'adi, haƙiƙa ya kasance mai gaskiyar alƙawari. Allahu akbar. Allah ta'ala ya sifanta ka da gaskiyar alƙawari, mai gaskiya a cikin alƙawarinka, ai ka sha. Allah ya ce wa kana rasulan nabiya, ya kasance manzo ne kuma annabi. Allah ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati, ya kasance yana umarta iyalansa da yin sallah, waz zakat, ya kasance kuma yana umarta iyalansa da ba da zakka. Wa kana inda rabbihi mardiya, haƙiƙa ya kasance yardajje ne ko abin yarda ne a wurin ubangijinsa. Allahu akbar. Nan Allah yana koya mana ne mu umarci me iyalanmu da yin sallah, ko mu kasance masu gaskiyar alkawari. Ma'ana in mun yi alkawari mu gaskiya a cikinsa. Mun fahimta? Sannan kuma me mu umarci iyalanmu da yin sallah idan Allah ya hore mana, kuma me zakka mu bayar, kuma mu umarni da yin zakka. Wannan sai ya jawo mana me yarda Allah ta'ala. Ba kaɗai Allah ya ba mu labari ba ne, a'a, ya ba mu labari domin mu kwaikwaye su. In mun kwaikwaye su sai Allah ya mana me ya kwatanta mana abin da ya musu subhanahu wa ta'ala. Ban sani ba lokaci yayi ko kuma muna da ɗan raguwa. Saura minti 6, to bari mu ɗan wannan insha Allah. Malai ce waftaradaha ala Isa, Allah ya wajabta sallah ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi. Faƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Annabi Isa yake faɗa, qala inni Abdullah, lokacin da suka yi ca akan mahaifiyarsa kan cewa ba ki da aure, mahaifinki mutumin kirki, ke kuma ba a san ki da kaza ba, suna sukanta a kaikaice. Sai ta yi shiru, fa asharat ilai, ta yi nuni zuwa gare shi. Sai suka ce ya zami magana da wanda yake jariri da yake cikin tsumman goyo? Sai ba su ansa, qala inni Abdullah atani alkitab waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati. Allahu akbar, Allahu akbar. Mun fahimta. Kala sai ya ce musu inni Abdullah, ni fa bawan Allah ne. Ataniyal kitab, Allah ya bani littafi.
Wa ja'alani nabiyya, ya kuma sanya ni na zamana annabi. Wa ja'alani mubarakan, ya sanya ni mai albarka, aina ma kuntu, duk inda na kasance, ma'ana ina da albarka. Wa ausani bis salati, ya kuma yi min wasici da yin sallah, wa zakati, da kuma ba da zakka, ma dumtu hayya, matuƙar ina raye. To ka duba ka ga annabin Allah, Allah ya masa wasici da yin me? Yin sallah da ba da zakka matuƙar yana me? Raye. Wa yau kuma an samu waɗanda suke cewa akwai wani mataki da zaka kai sai ka daina yin sallah. Akwai mataki da zaka kai sai ka daina yin sallah saboda ka kai wani yaƙini. Ka wuce Annabi Isa kenan. Domin shi ya ce ma dumtu hayya, matuƙar ina da rai to zan tsaye da sallah, zan kuma ba da zakka. Wallahi halaka ne. Allah ka kiyashe mu, Allah ka tsare mu. Wa fi da'awati Shu'aib, yana cikin addu'ar da Annabi Shu'aib yayi alaihi salatu wassalam, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, ko li qaumihi, ga wato, ko kuma wa fi da'awati Shu'aib, yana daga cikin a wato kira da Annabi Shu'aib yayi li qaumihi, zuwa ga mutanensa, ya kira su zuwa su bi Allah ta'ala. Qalu lahu, su kuma sai suke masa izgilanci, suna maida masa raddi akan wannan da'awar. Kasa haka ake a ciki, in kana da'awa, kana da'awa, sai ka zama abin suka, sai ka zama abin izgili a cikin jama'a. Ka ɗage wannan ka ce ka tsallake wuta, ko asuwaki da rabin bishiya kake asuwaki, kana kula da masallaci, ladan ka zo ka kira sallah kai kaza, sai a ce dan ƙadu kamati, ko me yawo da masallaci a aljihu, ko sannan ka makogoron liman, sannan ka kaza, ga sunan dai abubuwa iri iri. To ya kira su sai suke masa me? Izgilanci, suka ce ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, a salatuka, yanzu sallar da kake, ta'amuruka, ita take umartarka, an natruka ma ya abudu aba'una, mu ajiye gumakan da iyayenmu suke bautata ma. Kaga izgilanci suke, wato kai yanzu fa har sallarka ta kai ta sa ka kana ƙoƙarin hana bautata ma abin da iyayenmu suke. Kaga wannan izgilanci ne. Kamar kana da ne a ce, oh, yanzu karatun naka har yayi nisa ma, kai za ka yi mana wa'azi, ko sai ka ji an ɗauko maganar baya ana ce a gaban mu aka auro gyati masa. Haka aka ce da Annabi Isa, ko a Annabi Musa kai. Me Fir'auna ya ce ma? Alam nurabbika fina walida wa labista fina fi umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Wataƙila a baya in ka ɗan yi wani abun, zamiya ta shedan, sai ba shi ne yayi kaza ba, ba shi ne aka same shi da yin kaza ba. Allah ka tsare mu. Shi ne suke ce masa yanzu kai Annabi Shu'aib, sallata ka har ta kai ma ta umarce ka ka hana mu bautata ma, ka hana mu bautata ma abin da muka sami iyayenmu suna bautata ma. Allah ka kiyashe mu. Kaga wannan sai ya nuna mana kan cewa mu yi haƙuri idan muna da awa, dole sai ka yi haƙuri. Allah ta'ala ya dacar da mu. Gaba mu ta kusa da ƙarshe, wa kazalika fi da'awati Dawud, wannan yana cikin addu'ar da Annabi Dawud yayi alaihi salatu wassalam. Fa qala ta'ala, Allah ta'ala yake hakaito mana ya ce fastaghfara rabbahu, Annabi Dawud ya nemi gafara a wurin ubangijinsa, wa kharra, ya faɗi, raki'an, yana mai ruku'u, wa ana, yana kuma mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. Allah ka sanya mu cikin masu mai da lamari zuwa gare ka. Wa fi da'awati Yunus, ya zo a cikin addu'ar Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi. Musa Annabi Yunus ko? Allah ta'ala ya ce babu annabin da al'ummarsa suka bijire masa, ya musu wa'azi suka bijire masa, suka ga azaba ta tunkaro su, suka nemi gafara Allah, Allah ya janye azabar, sai mutanen Annabi Yunus. Su kaɗai ne a tarihin duniya. Amma duk al'ummar da ta bijire ma annabinta, azaba ta zo, ko sun tuba, azabar ne sai ta dumfafe su. Annabi Yunus ya yi da'awa, ya yi da'awa, aka ƙaurace, aka ƙi karɓar da'awar, ana bin sa da shari, sai zuciya ya fushi ya tafi. Da ya tafi, aka wayi gari ne ya hau jirgin ruwa. Da ya hau jirgin ruwa, jirgin ruwa ya ta tangal tangal, ya ta tangal tangal.
Wannan suke cikin jirgin ruwa suka ce, ko shakka babu a cikinmu akwai wanda Allah ya fushi da shi, ko shakka babu sai an cire shi, an jefa shi a cikin ruwa, shi ne tsiranmu. Sai aka yi ƙuri'a, da aka yi ƙuri'a, annabin Allah, manzo, amma ƙuri'a ta faɗa kansa. Jirgi, jirgi, jirgi guda ɗaya kuma ruwa, sai ya ɗauko ruwa. Ba su san wane ne ba, wasu san wane ne ma sa tsaya sa halaka. Aka ɗauka aka jefa shi cikin ruwa. Wato shi ke nuna mana kan cewa duk yanda za a kaɗa a raya, kakkai zuciya akan wannan tafarki, kakkai zuciya. Kowace iriyar jarabawa za ka samu, kakkai zuciya, ka jajirce, ka jure a kai har sai an kai gaci. Shine lokacin da ajali ya ɗauke mutum. So Annabi Yunus ya zuciya, da ya zuciya aka jifa shi a cikin ruwan nan, ko da aka jefa shi kifi ya zo ya haɗiye shi. Ga duhun dare, ga duhun kifi, ga kuma duhun ruwa. A dalilin haka faƙala, sai ce, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya kira Allah. To ga amsar da Allah yake faɗa, yake cewa falaula annahu kana minal musabbihina, ba dan ya kasance cikin masu tasbihi ba. Wasu malaman sun fassara tasbihi a nan kan cewa sallah, ma'ana ba dan ya kasance a cikin masu sallah ba. Allah ya ce lalabisa fi batnihi, da wallahi ba mu da buƙatar Allah sai ya rantse, amma nan sai da Allah ya amfani da lamul kasm, lalabisa, tabbas wallahi da sai ya zauna fi batnihi, a cikin cikin kifin, ila yawmi yub'athuna, har zuwa tashin alkiyama. Annabin Allah, kaga sallah ta tsere da shi, sallah ta tsere da shi. Shi yasa duk wanda yake neman tsira ya riƙe sallah. Sallah, duk wanda yake neman arziki ya riƙe sallah. Duk wanda yake neman zaman lafiya da rahatul bal, mutum ya ji shi cikin nutsuwa, wallahi ya riƙe sallah. Kakka gwada Allah game da sha'anin sallah. Ba mu daɗe da fitowa daga Ramadan ba, ƙiyamun laili a daidai lokacin zaka ji kamar an tsikara ma allura, baccin ma ya ƙi daɗi. Amma idan aka fito, mutum in bai ɗore ba ya ce a bari ya wannan, sai ka ga ya ƙara komawa gidan jiya. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya sauƙaƙa mana yin sallah, Allah ta'ala ya dacar da mu, ya ƙara albarka ga wannan masallaci namu, ya ƙara albarka ga jagororin wannan masallaci, ya ƙara mana albarka, ya kyautata niyoyinmu, ya inganta lafiyarmu. Limamin mu Allah ta'ala ya masa jagoranci, Allah ya ƙara masa lafiya da sauran dattawa mu ga baki ɗaya. Allah ya mana albarka ga baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdi wa rasuli Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima kathira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.